Rayuwar Hasiya story time. Hasiya ta kasance matashiya wacce ta taso a garin Bauchi a local government ɗin Azare. Tace mahaifinta ba mai kuɗi ba ne, hasali ma basu da komai, daga ita sai mahaifiyarta sai kuma yayunta, amma kuma suna iya ƙoƙarin su domin nuna mata soyayya, sannan suna iya ƙoƙarin su domin yin mata duk wani abunda ƴa na mace take da buƙata. Tace tunda ta taso mahaifinta baya son laifinta ko kaɗan, duk da idan tayi laifi ana mata faɗa, sannan ana ɗaura ta a hanya, amma fa mahaifinta idan ya wuce nasiha baya son a taɓa lafiyanta. Tace tana da yayyi guda biyu maza, sannan mace guda ɗaya, amma wannan na macen tayi aure ne a garin Kaduna, don haka bata tare da su. Tace tunda ta taso mahaifinta, kamar yadda ta faɗa a baya, baya son laifinta. Yayyinta maza ma sunyi tsayin daka a kanta, sai dai rashin arzikin su shine kawai matsalar su, amma baya ga haka basu da matsala, domin mahaifinta yana kasa koli ne a kasuwan Azare a ɗan ƙaramin rumfan shi. Rumfan ma yana yi ne kusa da abokin sa da ya ɗan san masa guri yake kasa kayan sa. Ganin irin halin da suke ciki ne na rashin kuɗi yasa mahaifiyarta ta fara shawarar ɗaura mata ko da tallan ruwa ne ta dinga kaiwa. Sai dai yayyinta ba su yarda da haka ba, mahaifinta ma bai yarda da haka ba, amma kuwa kun san mata sai a hankali. Haka mahaifiyarta ta san yanda tayi ta samu wanda zata dinga bata ruwa mai sanyi, in ya so in sun dawo sai su cire uwar kuɗin su bawa wannan matan, sannan ita kuma ta cire riban. Duk da mahaifinta bai sani ba, yayyinta maza ma ba su sani ba. Tace a ranar da mahaifinta da tallan ruwa a kasuwa, ba ƙaramin tashin hankali akayi ba. Tace abunda mahaifinta da mahaifiyarta ba su taɓa yi ba shi suka yi, domin kuwa yayi mata faɗa sosai, yayyinta ma ba su ji daɗi ba. Tace sai dai ita kuwa bata ji daɗin yanda mahaifinta ya saka mahaifiyarta a gaba yana mata faɗa ba. Duk da ta fahimci mahaifiyarta akan tana son rage wa mahaifinta wani abun ne yasa ta ɗaura mata tallan, amma kuwa mahaifinta idon shi ya rufe, domin kuwa ya ce shi sam baya son haka. Tace ba wai fa ba su da dangi ba ne, suna da ƴan uwa masu arziki daidai gwargwado wanda za su iya taimaka musu, sai dai kash, wa'innan ƴan uwan nasu ba su da niyyan taimaka musu, hasali ma ba'a cika wani yi da su a dangi ba, dalili kuwa mahaifinta bashi da shi, sannan kuma mahaifinta ya auri mahaifiyarta ne bisa ƙin jin shi, domin kuwa tace a tarihin da mamanta ta bata, mahaifiyarta tace mata mahaifinta ya aure ta, iyayen shi basa son ya aure ta, amma yayi biris ya kashe kunnen shi, duk hana shi da aka yi ya ƙi ya ji, sai da ya auri mahaifiyarta. Tunda kuwa ya auri mahaifiyarta, kowa ya cire hannu a kan shi, aka daina kula su. Idan ma suka je cikin dangi sai hantara. Haka yasa mahaifin nata ya ce wa mahaifiyarta su dawo garin Azare da zama, bayan ya tattara duk wasu kuɗaɗen sa ya je ya ɗan saya musu ƙaramin gida a nan Azare, suka koma da zama. In dai wani abu ya taso, idan suka sani suna zuwa Bauchi domin taya ƴan uwansu murna, amma kuma ko sun je, da zuwan su da babu duk ɗaya ne, domin zaku gani kamar ana yi kamar irin ai ba mu gayyace ku ba. Haka yasa mahaifinta, da yake shi mutum ne mai zuciya sannan mai neman na kansa, yasa su suka daina zuwa. Tace tunda aka haife ta, ita dai da wayonta sau ɗaya suka taɓa zuwa cikin dangin ƴan uwan mahaifinta. Tunda suka tafi kuwa ba su sake zuwa ba. Sai dai mahaifinta in wani abun ya taso zai je in ya ji, amma kuwa ƴaƴan shi ya hane su da zuwa, domin kuwa ya ce shi bashi da wanda suka fi mishi ƴaƴan shi a rayuwa, da su je a wulaƙanta su gwara shi ya je a wulaƙanta shi. Shi dai ya san duk yi dai ya sauke haƙƙin zumunta a kan shi wanda ya rataya a kan shi. Tace mahaifinta shine ɗa na huɗu a cikin iyayen shi, amma kuwa haka duk suka juya mishi baya, sai na mace ƙwalli ɗaya tal wanda take zumunci da shi, kuma ita ma ina ga don bata da kuɗi ne yasa suke zumunci, domin ita ɗin ma ba wai wani kuɗin take da shi kuma ba wani kuɗin mijinta yake da shi ba, amma sauran alhamdulillah, duk da ba za a kira su masu kuɗi can ba, amma kuma sun fi sauran domin suna da shi babu laifi.
Sun fi ƙarfin cin su, sun fi ƙarfin shan su, sannan sun fi ƙarfin abunda za su sa na yau da kullum. Sannan wasun su suna da motocin hawa na kansu. Don haka kun ga ai masu kuɗi za a kira su. Asalin mahaifinta kuwa da yake kasa kayan ƙoli a kasuwa. Labarin true life story ne, labarin Asiya. Don haka za ku kasance da ni domin jin yanda wannan labarin zai kasance. Al'ajabi, abin tausayi da wasu kuma darasi a cikin shi. Ta ce haka dai mahaifinta ya nuna ɓacin ran shi. Kamar yadda ta faɗa, tunda ta taso sau ɗaya suka taɓa zuwa cikin garin Bauchi gurin dangin mahaifinta. Sannan mahaifinta bai sake bari sun sake komawa ba. A cewansa da su je a wulaƙanta su, gwara shi ya je a wulaƙanta shi. At least shi ya sauke duk wani haƙƙin zumunta da yake kansa, amma 'ya'yansa baya son abin da zai taɓa su. Haka dai ya ci gaba da kasa ƙolinsa a kasuwan Bauchi. Yayyinta maza ma suna iya ƙoƙarin su, sukan ɗauki keke napep ɗin haya, amma duk ranar da suka samu napep ɗin hayan nan, gaskiya ranar suna kwana cikin daɗi, domin kuwa suna samu babu laifi. Sai dai kuma kuɗin yana ƙarewa ne a cikin hidiman yau da kullum, irin ci, sha, sutura, sabulun wanki da sauransu, sannan da kuɗin makarantanta. Ta ce yayanta ɗaya, that's babban yayansu kenan, ya samu ya gama karatunsa na university, sai dai Allah bai riga da ya kawo aiki ba. Duk da kun san da cewa ƙasar nan aiki sai dai ka samu rabo, ko kuma in ce sai in Allah ya yi, ko kuma kana da godfather. In ba haka ba samun aiki yana da tsananin wahala. Sai kuma yayanta ɗayan, shi kuma ya samu yayi ƙoƙari ya cusa kanshi ya samu police. Duk da mahaifinsa baya son wannan aikin, amma kuma samun shi aikin wannan police ɗin yana taimaka musu ƙwarai da gaske. Shi tun daga secondary school ya dakatar da wannan karatunsa, ganin irin halin da ake ciki, ya fara neman aikin police, tunda dai fefan WAEC ɗin shi sun yi kyau. Kuma cikin ikon Allah ya samu ba tare da taimakon kowa ba sai taimakon Allah. Ta ce a lokacin da ya samu, duk da mahaifinsa baya son wannan aikin, mahaifinsa ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, mahaifiyarta ma haka. Har wannan yayar tata wacce tayi aure a garin Kaduna ta yi murna ƙwarai da gaske domin samun wannan aikin, suna ganin kamar ƙarshen wahalan su ya zo kenan. Sai dai aikin ba a garin Bauchi aka bar shi ba, an kai sa can ne ƙasan Yarbawa. To kun san tunda ba hanya yake da shi ba, kuma ba wai yana da wani wanda ya sani ba ne da zai masa hanya ya dawo cikin arewa cikin ƴan uwa, haka a can ɗin da yake zama. Duk da kuma kun san albashin ɗan sanda ba wani yawa yake da shi ba, amma kuwa duk in aka yi biyan salary ɗin wata, yakan yi ƙoƙari ya turo musu da wani abu. Sannan ya turo da saƙo na musamman ya ce wannan na Hasiya ne, a bata domin hidiman yau da kullum. Yana son ta sosai yanda kuka san ita kaɗai ce na mace. Ta ce a cewansu sai su ce eh, ita kaɗai ce na mace, tunda yanzu wancan ta yi aure, nauyinta yanzu yana kan mijinta ne. Amma kuwa ita wannan bata yi aure ba, don haka ba za su so wani abun da zai zo ya lalata mata tarbiyyarta ba. Duk da yayanta ta yi aure, alhamdulillah, ita ma yayan nata, duk da ba mai kuɗi ta aura ba, mai rufin asiri ne, sannan yaro ne, ba wani dattijo ba ne. Amma kuma babu wani matsala, yayanta bata taɓa kawo ƙara ba. Idan ma zata zo gida, sai dai ta zo da 19 na arziki, ta ce daga gurin mijinta ne, sannan ita ma da ɗan buga-bugan da take yi ta haɗo ta zo da shi gida. Haka kuma in zata koma, ita ma yayyinta sai su yi ƙoƙari domin su bata wasu abubuwan ita ma ta koma. Duk da bai kai yawan wanda take kawowa ba, amma dai ya fi babu. Ta ce suna cikin halin wannan rayuwan har ta gama secondary school ɗinta. Amma kuwa yayanta wanda ya gama university bai samu aiki ba. Suna haka ne wani abokin mahaifinta ya ganta, ya zo ya nemi izini a gurin mahaifinta akan yana son ta. Ganin irin yadda suke nan kusa da mahaifinta, mahaifinta bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya amince, ya ce eh, ya basa. Bayan ya amince ya ce eh, ya basa ne tukun ya zo gida ya zo ya faɗa wa mahaifiyanta. Mahaifiyanta ai kuwa ta dira, ta ce ita bata san zancen nan ba. Ya za a yi zai ɗauki Hasiya wacce duk duk bata fi shekara 17 zuwa 18 ba, ya ce zai ba wa abokinsa mai mata da 'ya'ya? Haka ba zai yiwu ba. Duk da wannan abokin mahaifin namu ba wai babba ba ne, domin kuwa mahaifina ya girme sa nesa ba kusa ba, amma kuma da yake shi ɗin mai sauƙin kai ne, yake abokantaka da wannan yaron. Zan iya ce zumunci, domin ba zan kira shi da aboki ba, domin mahaifina ya girme sa nesa ba kusa ba. Sai dai yana da rufin asiri daidai gwargwado, amma shi ma ɗin ba za a ce da shi mai kuɗi ba.
Ganin yadda mahaifiyana ta yi ne abin ya damu mahaifina ƙwarai da gaske. Bayan ya riga da ya amsa wa wannan bawan Allahn cewa gashi gashi eh ya amince ya basa ne, ya zai yi ya koma ya tunkare su ya ce bai amince ba? Gashi ya ce masa ya basa lokaci, kuma wannan lokacin yana kan gabatowa, domin kuwa shi bai san ya zai yi ba. Ganin mahaifina ya shiga damuwa, yayyina maza su ma sun ce ba su amince ba, ya sa na samu mahaifiyana na ce da ita ni kam na amince zan aure sa a haka. Mahaifiyana ta kwaɓe min baki akan cewa me na sani na halin rayuwa da har zan ce zan je in shiga cikin kishiyoyi. Na ce da ita eh, ni dai ta bari ina son shi haka, sannan ma ai babu kyau, babana ya riga da ya ce ya basa ni, wannan ai abun kunya za mu jawa mahaifina. Sai na kira wannan ɗan uwan nawa ɗan sandan nan, shi ma na mishi bayani, na ce na amince. Yayana wanda bai samu aiki ba, shi ma dai haka na ce da shi na amince. Duk ba sa goyon baya, amma kuma ganin eh na amince, haka ya sa suka haƙura suka yada makaman yaƙin su, su ma suka ba da goyon bayan su. Ai kuwa mahaifina ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, domin ya yi ta sa min albarka sosai da sosai. Ya ce bai san da cewa ina da kaifin tunani haka ba, shi ya gode, Allah ba zai taɓa kunyata mu ba. Sannan ya sanarwa wannan bawan Allah da cewa eh gashi gashi, eh na amince zan aure shi. Ai kuwa wannan bawan Allah kamar an mishi albishir da aljanna, domin kuwa ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. Haka dai ya zo dai ya fara nema na, amma kuwa mahaifina ya ce mishi amma ba aure da gaggawa ba, domin shi bai shirya ba. Haka dai mahaifina ya sanar da shi cewa na amince, sannan shi ma ya amince, amma ba aure da gaggawa ba, domin shi bai shirya ba. Wannan bawan Allah ya yi farin ciki ƙwarai da gaske kamar an mishi albishir da aljanna. Haka ya fara zuwa zance a gurina, tun ina jin kunya har na sake da shi. Kar ku manta ban taɓa yin soyayya ba. Wannan abokin mahaifina shine wanda na fara kulawa da sunan saurayi da budurwa. Duk wanda suke tare ni tun da ban taɓa amincewa ba. Sanin irin gidan da na fito, sannan yayyina ma suna min gargaɗi da maganan cewa babu ni babu wani namiji, in bari suna son na yi karatu ne mai zurfin gaske kafin nan na yi aure. Sannan ma yayana wannan wanda ya gama university wanda bai samu aikin nan ba, a kullum sai ya ce da ni yana son ma in zan yi aure sai ya samu aiki domin ya fidda ni kunya, sannan ya yi min abin da ba a taɓa yi wa wata ba. Na yi dariya, sai mahaifiyarmu ta ce shin meye aka yi ba a taɓa yi wa wata ba da za ka yi mata idan ta tashi yin aure? Tabbas an taɓa yi ma wata makamancin shi ko fin haka. Sai mu yi dariya, sai ya ce shi dai haka yake so, in ma zan yi aure ya fi son sai na samu aiki kafin nan na yi aure. Don haka wannan bawan Allah ya ci gaba da zuwa gurina, sannan duk lokacin da zai zo gurina yana kawo min 19 na arziki, wasu abubuwan rayuwa na buƙatan yau da kullum a gun na mace, su turarurruka, man shafawa, wannan bai ƙare ba zai kawo min wannan. Tun bana karɓa sai ya dinga tursasa ni, ya ce ai shi mijin aure na ne a yanzu tunda mahaifina ya riga da ya bashi ni, don haka na dinga amsa. Haka dai bana amsa, domin ko a ranar da na fara amsa sai da mahaifiyana da yayana suka yi min faɗa ƙwarai da gaske. Na daina amsa, amma haka wata rana da ban amsa ba ya turo cikin gida shi da kansa ya zo ya bayar. Tun daga lokacin na soma amsa. Baya ga wa'innan abubuwan, ko da ya bani kuɗi kuwa bana amsa a hannunsa. Ina ga yin hakan ne ya sake ƙara burge shi a tattare da ni. Ban san wa ta sanarwa matan shi da cewa ai gashi gashi yana nema na ba, domin kuwa kawai ganin matan shi muka yi wata rana ta faɗo gidanmu, inda take shiga ba nan take fita ba. Zagi irin na cin mutunci babu wanda bata yi wa ni da mahaifiyana da kuma sauran ƴan uwana ba. Kafin nan ta kaɗa kanta ta tafi. Abun ya damu mahaifiyana ƙwarai da gaske, domin ita mahaifiyana ba mace bace mai son tashin hankali. Duk wani abun da zai kawo mata tashin hankali guje mishi take yi. Shi yasa a lokacin da ta sa min tallan ruwa ma da mahaifina ya sani ya kuma tada mata hankali, bata sake gwada makamancin haka ba, bata sake ƙarawa ba. Don haka mahaifiyana tana da gudun magana ƙwarai da gaske, bata son tashin hankali ko kaɗan. Mahaifina na dawowa ta sanar mishi da duk wani abun da ya faru. Ai kuwa mahaifina bai yi ƙasa a gwiwa ba, washe gari ya nemi wannan bawan Allahn abokin nasa wanda za mu iya kiran shi da Naziru. Bayan ya neme sa ne ya sanar masa da komai da komai. Malam Naziru, ko in ce Alhaji Naziru, tunda ya taɓa tafiya aikin hajji.
Ya bawa mahaifina haƙuri, sannan ya ce zai gyara abun. Bayan kuwa ina ga ya koma gida, ina ga yayi mata faɗa ne, sannan kuma ya sanar da ƴan uwa. Haka dai yasa dai bata sake zuwa ba. Sannan shi ya cigaba da nema na. Duk da mahaifiyana bata son haka, amma haka dai ya cigaba da nema na. Ni ma kuwa ina ga kamar na fara kamuwa da soyayyar shi, domin kuwa ina ji kamar shi kaɗai ne namiji mai so na wanda kuma zai riƙe ni tsakani da Allah a duniya. Har wani godewa mahaifina nake yi da ya basa ni, domin kuwa duk wani so da kulawa wannan bawan Allah yana gwada min. Muna haka ne aka fara bada wani chance ɗin neman aiki, sai kuwa ya zo ya karɓi takardun yayana. Allah kuwa ya sa aka dace, domin kuwa a karo na farko da wani ya karɓi takardun yayana, a dalilin wannan Alhaji Nazirin, yayana ya samu aiki a Federal. Bayan yayana ya samu aiki, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, sannan mun ƙara gode wa wannan bawan Allah. Sannan ni ma na ƙara son shi sosai ƙwarai da gaske, domin duk wanda zai faranta wa ƴan uwana rai ina son shi a rayuwana. Yayana kuwa aikinsa dai a garin Abuja ne, haka dai ya wuce garin Abuja. Mun yi kewarsa ƙwarai da gaske. Samun aikin yayana ya kawo mana sauƙi sosai, domin yanzu ga wancan police, ga kuma wannan yana aiki a Federal. Don haka mun samu sauƙin rayuwa sosai da sosai. Mahaifina ma ya samu sauƙin rayuwa sosai da sosai. Ganin abin da wannan bawan Allah ya aikata ne ya sa mahaifiyana ta sake yada makaman yaƙin ta, domin kuwa ta karɓi ƙaddara, ta ce to, tunda ita bata zauna da kishiya ba, kila wannan yana cikin ƙaddarar rayuwana ne na zama da kishiya. Ta bi ni da fatan alkhairi. Haka dai wannan bawan Allah ya fara yin maganan aure akan cewa shi baya son soyayyar mu yayi wani tsawo, tunda gashi yanzu mun yi shekara ɗaya muna nema, sannan tunda ban samu wani karatun ko ba, why not a fara maganan aure? Mahaifina ya ce eh, haka ne, amma zai yi shawara da yayyina. Da mahaifina ya kira yayyina suka yi shawara, suka ce eh, haka ne. Sai mahaifina ya ce to shine, in dai har za a yi aure na, me zai hana a haɗa da su ma nasu, sai a yi, in ya so a yi mu uku a lokaci ɗaya, in ya so su za a kawo musu mata, ni kuma za a bada ni a waje. Mahaifiyana ta ce kayya, wannan hidiman kamar zai yi wa wannan yaran yawa. Amma mahaifina ya ce a'a, ai za mu yi daidai ƙarfin mu ne, kuma hakan ma zai fi sauƙi da a ce a fara yin nata tukun a zo a yi na wannan, tukun a zo a yi na wancan, tunda dai kuɗin nan ba wai akwai ba ne. Yayyina sun yi na'am da wannan shawarar. Kowa ya fito da matan shi, ashe ma suna da ƴan matansu a cikin garin Bauchi ba tare da sanin mu ba. Kowa dai matan shi masu tarbiyya ne, su ma duk ga su nan yanda suke haka suka samo matansu. Basu je gidan masu kuɗi ba, sun je gidan daidai ƙarfi irin nasu. Ai kuwa an yi shagalin biki, domin kuwa babu irin shagalin da ba a yi ba na daidai ƙarfin mu na talaka irin mu. Ƴan uwanmu kaɗan sun zo auren mu, amma ƴan uwan mahaifiyana sun fi yawa a gurin wannan auren namu. Haka dai aka yi biki, aka kai ni ɗakina, sannan matan yayyina su ma suka tare a gidajensu. Matan yayana zata bi shi inda yake aiki a Abuja, sannan ɗayan shima ita ma zata bi shi garin Osun, a can wancan police ɗin yake. Amma kuma sun fara zama ne a gidanmu a cikin ɗaki room and parlour, room and parlour da yayyina suka gina. Domin kuwa lefe na akwati seti ya mun, sannan ya cika shi maƙil da kaya. Bayan ni ma ya bani kuɗi. Wani lokacin sai in yi mamakin wannan mutumin baya nuna cewa yana da kuɗi, amma kuwa alhamdulillah yanda na ga yake ta hidindimu. Alhamdulillah, an ɗaura aure, an kawo amaren yayana, sannan ni ma na tare a gidana. Amma tarewa na a gidana, wannan auren da ya kamata ya zame min farin ciki, wannan auren daga ranar da aka ɗaura shi, daga ranar da na taka ƙafana a gidan mijina, daga ranar da na taka ƙafana a ɗakina, ɗakin aurena, daga ranar ƙalubalen rayuwana ya fara. Daga nan tashin hankalin rayuwana ya fara da masifu kala da kala. Abinda ya faru a daren ranar aurena, bayan an kawo ni kowa ya watse, aka bar ni da ni da ƙawayena. Duk da bani da ƙawaye, zan iya kiransu da cousins ɗina ta gefen mahaifiyana, domin su ne suka zame min tamkar ƙawayena. A daren ranar aurena aka bar ni da ni da su muna jiran angwaye su zo. Kawai sai ga al'ada ya zo. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske yanda al'ada ya zo min. Domin ana bikina ya rage kwana 3 na gama al'ada na. Amma ya za a yi kuma ya sake zuwa a wannan karon?
Sai ƴan uwana wanda suke tare da ni, wanda suka fi ni shekaru, suka ce ai yana iya yiwuwa haka kayi al'ada sau biyu a wata. Balle nawa ma ga stress ɗin biki, so it's possible hakan ya faru. To jin sun faɗa min haka sai ban damu ba. Ɗaya daga cikin mu tace ko za a kira ango ne ya kawo min pad. Na ce a'a. Ɗaya dai tace a'a, gwara su fita su je su siyo tunda akwai kuɗi a hannunsu. Suka fita suka siyo suka kawo min, na shirya na kimtsa. Daga nan angwaye suka zo da abokanan shi bayan dogon nasiha, tunda dai ba ƙananan yara bane, sannan suka siyi baki ƙawayena suka tafi, wato ƴan uwana kenan. Bayan tafiyan su ne angona ya gabatar min da abubuwan da ya kawo min yanda al'ada ya tanadar. Da ya bani mun gama kenan, duk da ban wani sake jiki ba. Ya ce da ni na je na yi alwala domin mu yi sallah raka'a biyu yanda addini ya tanadar. A nan ne nake sanar da shi cewan ai bana sallah, bana da tsarki. A kunyace na sanar da shi, sai ya ce da ni to shikenan, babu damuwa. Haka yayi wanka muka shirya muka kwanta. Kar ku manta a gida ɗaya aka haɗa ni da ni da uwar gidana. Sannan da aka kawo ni ma a hannunta aka danƙa ni. Bayan an danƙa ni a hannunta amana, sannan aka mana nasiha yanda ya kamata. Duk da dai duk a fuskanta ga ta nan dai yanda ƴan uwana suke faɗa. Amma ni dai fuska na na rufe, sannan ni ba fuskanta nake kallo ba. Domin a lokacin kuka nake yi na ɗimbin kewan ƴan uwana da na baro, sannan da mahaifiyana. Ban taɓa yin nisa na tafi na je na kwana a wani guri ba, ko ina za mu je tare da iyayena nake zuwa da mahaifiyana in dai cikin danginta ne. Wannan shine karo na na farko da zan kwana a gurin da ba tare da iyayena ba ko ƴan uwana. Don haka ni hankalina a tashe yake, ban ga ko ma me take yi ba. Amma ƴan uwana sun ce ba yabo ba fasala ta amshe ni, duk da ana danƙa mata amana na. Ita dai ba wani haka harka na take yi ba. Ni dai ban sani ba. Ƴan uwana ne suka bani wannan labarin. Wannan dare na na farko a gidan mijina shine dare mafi tsawo a rayuwana. Bayan mijina yayi addu'a, ni ma na yi, ya ce min na yi, na yi. Muka kwanta bacci. Ban yi bacci ba sai gabanin ƙarfe 3 na dare bacci ya ɗauke ni. Amma sai dai baccin nawa ba wani tsayi ne yayi ba. Mafarke-mafarke mugaye ya tashe ni. Na tashi a birkice ina zufa. Yanda na tashi a birkice shi ya tayar da shi. Ga dukkan alamu shi ɗin ba mai nauyin bacci bane, ya tambaye ni lafiya? Na ce da shi mafarki na yi. Sai ya ce da ni to na yi addu'a na sake kwantawa. Haka dai na yi addu'a na kwanta na ci gaba da bacci. Amma fa baccin bai wani ɗauke ni sosai ba, ko in ce baccin ba wani mai daɗi bane. Domin haka na dinga yin mafarki daban-daban marasa daɗi, marasa kan gado. Da safe duk na tashi jikina kamar an min duka, ciwo yake min. Da safe bayan na tashi na yi wanka, na gaishe da mijina bayan ya dawo daga masallaci. Sannan ya ce na zo mu je, muka je, na je na gaishe da uwar gidan, ita ma ya haɗa mu yayi mana nasiha. Sannan ya ce za a dinga raba kwana kwana bibbiyu. Amma yanzu zai fara yin sati ɗaya a ɗakina kamar yadda al'ada ya tanadar. Duk dai bata ce komai ba. Ya sake mana nasiha, ya sake danƙa mata amana na. Ya ce da ita wannan yarinyar kamar ƴarki take, don haka ki riƙe ta da amana. Ta ce ai ta tashi daga ƴana tunda ta zama kishiya na yanzu. Ya ce eh, duk da haka tunda dai kin girme ta, ke ki riƙe girman ki na babba. Ni kuma ya ce min kar na kuskura na rena ta. Ni dai ina zaune ina ji, ko ɗago kaina ban yi ba balle na kalli fuskan shi shi da ita. Sannan ya ce na tashi na je. Na tashi na tafi na bar shi a falon tare da matarsa. Ban san me suka tattauna ba. Gari ya daɗa wayewa, na ga yarinya ta kawo min abin karin kumallo. Na yi mata godiya. Shi ma ya zo, tare dai muka karya, ya ce min zai fita. Haka dai ya fita ya bar ni ni kaɗai. Can around ƙarfe 10 ƴan uwana suka fara zuwa. Aka zo aka yi irin dafan nan dai da ake yi a gidan amarya washe gari. Bayan an gama dafan ne, manya-manyan mu sun tafi, ya rage irin sa'annai na dai ƴan uwana. Suka ce min na zo mu je mu zagaya. Dama ban dudduba komai ba a gidan. Muka je. A gaskiya iyayena da yayyina sun yi iya ƙoƙarin su. Domin kuwa duk kayan da suka kawo min, wallahi tallahi ko ƴar masu kuɗi ne iya abin da za a yi mata kenan. Sun yi min kaya dai na daidai gwargwado.
Babu kunya, komai da komai sun sa min. Sannan garan kayan abinci kuwa, wannan ma sun fitar da ni kunya, domin sun min garan kayan abinci sosai. A cewar mahaifiyana, gidan kishiya za a kawo ni, don haka bata son abun gori, shi yasa ta dage da ita da ƴan uwanta suka min garan kayan abinci. Kayan gadona da kujeruna shima masha Allahu. Sannan ga fridge ɗina, sannan da ƙaramin TV. Ai kuwa na gode wa iyayena, ina ta tunanin ya aka yi suka yi wannan abun. Sannan ina ƙara gode musu, ina ƙara musu addu'a Allah ya sa nima na iya saka musu. Haka dai har nayi sati ɗaya, amma abun mamaki fa wannan al'adan bai tsaya ba. Har nayi sati ɗaya a gidan mijina. Har mijina yake tambaya na ya aka yi al'adan nan bai tsaya ba. Na ce da shi nima ban sani ba. Ya tambaye ni kwana nawa na saba yi, na ce mishi na saba yin kwana 3, in ya daɗe kwana 4. Bayan sai na sake faɗa wa wata ƴar uwana, sai take ce min eh, stress ma yana sa haka. Sai na sanar da shi, na ce ai an ce gajiya ma yana sa haka. Don haka sai ya ce eh, shi ma ya san yana sa haka. Haka dai muka basar da maganan. In taƙaice muku dai, har mijina ya bar ɗakina a wannan satin, sati ɗaya da ake yi a ɗakin amarya, babu abin da ya shiga tsakanina da shi na rayuwar aure. Har mijina ya bar ɗakina babu abin da muka aikata sabida wannan al'adan. Hankalina dai bai kwanta ba, domin ban taɓa yin irin haka ba. Duk wani stress ɗin da zan going through, haka ɗin bai taɓa faruwa da ni ba, amma sai gashi haka ya faru da ni. Ba wai don bamu aikata komai bane yake damuna, amma na gaji da amfani da abu a ƙasa na kullum da kullum har na sati ɗaya. Kun san dai yanda yake kasancewa idan kana al'ada sannan baka iya sakewa. Abu ɗaya na gode wa mijina, domin kuwa ya ce da ni na dinga yin girki na, uwar gidana ma zata dinga yin nata, akan ita ta zaɓi haka. Ai kuwa na ji daɗi, sannan da na faɗa wa sauran ƴan uwana su ma sun ce hakan ya fi. Domin ita tana da yara manya-manya sosai, asali ma a cikin ƴaƴanta akwai sa'ana, amma kuma babu wani masu girma sosai, amma akwai sa'ana. Sannan babu wacce ta taɓa yin aure a cikin ƴaƴanta. Yawancin yaranta mata ne, amma tana da namiji guda ɗaya, shine a cikin ƴaƴanta ɗa namiji guda ɗaya ne, tana ji da shi kamar ranta, ko shi ma mijin na lura kuma yana son ta. Sannan ƴaƴan mijina na lura suna da hankali, duk da na lura ita babban tana jan min fuska, bata cika shigan harka na ba. In kaga tayi magana da ni, to ko an aiko ta ne ko wani abu. Baya ga haka bata shigan harka na, amma sauran wanda muke sa'a takan zo ɗakina mu zo mu zauna. A ranan na ji mahaifiyarta na mata faɗa akan zuwa ɗakina da take yi, amma ko washe gari bai hana ta zuwa ɗakina ba. Sannan mahaifinsu gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke haƙƙin kowa, sannan ya sauke haƙƙina, bai shiga haƙƙina ba, bai shiga na uwar gidana ba. Duk da dai kun san da cewa da uwar gidana ya fara sabawa, sannan ita ta manyanta, don haka ba zan yi kishi ko kuma in ce yana fifita ta a kaina ba. Sai dai ita dai ban san ko tana tunanin yana fifita ni a kanta. Ina labarin al'ada? Wannan al'adan fa bai tsaya ba, domin kuwa na yi wata ɗaya a gidan mijina. Al'adan nan idan aka ce miki mijina ya bar ɗakina ya koma kwanan ɗakin uwar gidana, to sai ku ga abu ya tsaya. Amma da zarar mijina ya dawo ɗakina, to a daren ranar za ku ga al'ada ya sake zuwa. Tun abun baya damuna har ya fara damuna, ya fara damun mijina, domin shi ma ya fara yin complain akan abubuwan da yake faruwa. Ni ɗin ban kawo tunanin ko wani abu ko wata ne tayi min ko wani abu ba. Kawai dai ina tunanin yanda ƴan uwana suke ce min a'a, ƙila wani matsala ne, a'a, ƙila infection ne yasa haka. Sai dai kuma kafin a yi aure kun san ana yin gwajin su genotype da su komai da komai, a ga ko kana da wani cuta ko miji yana da shi. Duk waƴannan gwaje-gwajen mun yi, sannan mahaifiyana har da na infection ta sa aka yi min. Bayan haka ma sai da ta ƙara bani magunguna na gargajiya na infection kala daban-daban. Amma kuma ban san ya aka yi haka ta faru ba. Da na sanarwa mahaifiyata abubuwan da yake faruwa a ranar da mijina ya kai ni gidanmu domin wannan matsalan, dama ban sanarwa iyayena ba, ƴan uwana dai wanda su ne suka zame min ƙawaye a yanzu, su na sanar mawa. Sannan kuma da na sanar mata hankalinta ya tashi. Ta ce tun yaushe hakan ya fara faruwa? Ta yi min faɗa sosai akan me yasa ban sanar mata ba. Na ce kin manta babu waya a hannuna ne, shi yasa ban sanar miki ba. Abin ya ɓata mata rai. Haka dai ta kira sauran ƴan uwana ta sanar musu da wannan yayar tawa.
Yayar tawa ta ce eh, ita ma ta ji labarin na fara al'ada a ranar da aka kai ni gidan mijina. Amma duk mun yi tunanin ko gajiyan biki ne ya sa al'adan nawa ya dawo. Ai kuwa mahaifiyana ta ce ai zama bai kama ta ba. Mahaifiyata ta ce saboda irin waƴannan abubuwan ya sa ta guji ni na je na auri wannan mutumin, sannan da ƙananan shekaruna na je na shiga cikin babban mace wacce a haife ta haife ni, da har zan yi zaman kishi da ita, gashi nan abubuwan da yake faruwa. Haka ta kira mahaifina ya dawo daga kasuwa, aka sanar mishi abubuwan da yake faruwa, shi ma kanshi ya ɗaure, sannan matan yayyena ma duk kansu ya ɗaure. Domin kuwa kowa hankalin shi ya tashi bisa abin da yake faruwa. Aka kira sauran yayuna a waya aka sanar musu, domin su sun riga da sun koma bakin aikin su. Matan su kuma ba yanzu za su wuce gurin su ba, sai sun ɗan kwana biyu tare da iyayena kafin nan su wuce gurin mazajen su. A haka dai muna ta jimami, mahaifina ya ce to yamma yayi na koma gidan mijina. Mahaifina da kanshi ya raka ni na tafi gidan mijina. Sannan na koma gidan kamar yadda mahaifina ya umarce ni, duk da mahaifiyana bata so na koma ba. A haka dai mahaifiyana ta bazama neman magani. Duk inda ta ji mai bada magani ko kuma wani abu haka za ta je ta nema. Da ta ji labari, duk da ba wani kuɗi muke da shi ba, amma mahaifiyana haka za ta je dai ta dinga kashe kuɗi, duk da taimakon mahaifina da kuma sauran ƴan uwana. Matan yayyena ma suna iya ƙoƙarin su. Ana cikin wannan tashin hankalin ne haka dai yayyena suka haɗa kuɗi suka siyo min waya babba dalleliya sabuwa a kwalinta, ƙiran Tecno. Ai kuwa kawo min wannan wayan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Mijina ya ce me yasa suka kawo, ai shi ma yana shirin ya siya min. Suka ce to ai sun hutashe shi ne, gashi an gama hidiman biki ba a jima ba. Ya ce eh, yana sane, ya so ya siya min, wani abu ne ya ɗan dakatar da shi. Suka ce to sun hutashe shi. Ya yi godiya ƙwarai da gaske. Mijina gaskiya ba shi da girman kai, domin kuwa ya maida kanshi yanda kuka san shi ne ƙarami bisa kan yayyuna, yana girmama su sosai yanda kuka san dai shi ne ƙarami a yanzun nan, duk dai don ya auri ƙanwarsu. Mahaifiyana tana ci gaba da neman magani. Mijina shi ma yana nema min, amma duk maganin da ake kawo min yanda kuka san ana zubawa rijiya. Sai amfani da magunguna nake yi, ga na asibiti ga na gida. Mun je asibiti an mun gwaje-gwaje, an rasa gane menene yasa nake yin al'ada. Har wata likitan ma sai take tambaya na ko na yi family planning ne, na ce ban taɓa sanin menene ma family planning ba har na yi. Haka dai aka dudduba aka gani dai ban yi wani family planning ba. An rasa gane menene. Magani har na gaji da sha, ina shan na asibiti, ina shan na gargajiya. Ga ɗimbin kuɗin da mijina da iyayena suke kashewa. Mijina tun yana kashe kuɗi yana damuwa, amma daga yanzu na fara ganin kamar ya fara rage damuwansa a kaina. Duk da bai canza min ba, amma kuma an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Domin wani lokacin ana zaune ana hira sai ku ga ya haɗa rai kawai idan yana tare da ni. Na rasa ganewa ko me yasa hakan ke faruwa. Abinci na kuwa mijina ya jima da daina cin abinci na. Ya ce a gaskiya shi yana da ƙyanƙyamin na mace mai yin al'ada. Balle nawa wannan da na jima ina yi, a gaskiya shi yana jin ƙyanƙyami. Don haka abinci dai a gurin kishiyata yake ci, amma ranar kwana na ko yana zuwa yana kwana. Domin bai taɓa fasa daina zuwa kwana a ɗakina ba. Amma kar ku manta, duk ranar da mijina ya zo kwana a ɗakina to ranar al'ada yake zuwa min. Ranar da ya koma ɗakin kishiyana kuma al'ada ya ɗauke. A cikin garin neman maganin nan ne har mahaifiyana dai ta je wani guri aka sanar da ita akan idan har tana son wannan al'adar nawa ya tsaya, to sai dai a dawo da ni gida na zo na yi magani a gida. Domin ya za a yi al'ada kusan ana neman wata 3 bai fiye ɗauke na kwana 1 ko kwana 2 ba sannan ya sake dawowa. Idan kuka ganni kamar ba yarinya ƙarama ba, duk na rame na jeme, mijina ma ya fara complain domin da dukkanin alamu ya fara gajiya. Da mahaifiyana ta zo ta sanar wa mahaifina da cewan ga abin da aka faɗa mata a gurin neman magani. Mahaifina ya ɗan yi jayayya kaɗan, ya ce bai kamata a ɗaga ni daga gidan mijina ba. Duk wani maganin da zan sha na sha a gidan mijina. Amma ko da ya ga mahaifiyana ta dage suna neman abin ya zama musu tashin hankali, ga surukannai a gida, ya ce to shikenan ya amince. Haka ya samu mijina da magana. Ai kuwa mijina kamar jira yake yi a faɗa mishi, ai kuwa ya ce eh, an dawo gida. Da ya dawo gida ya sanar da ni akan cewa gashi gashi, ya ce na shirya kayana zai kai ni gida. Haka na shirya tsaf, ya ɗauke ni ko ya kai ni gida, sannan ya danƙa min kuɗi 10,000 ya ce na riƙe ko da zan siyi wani abu. Da na dawo gida na fara shan magani.
Ina shan magani ba a yi sati ɗaya ba na warke, al'ada ya tsaya. Mahaifiyana ta ce kar na faɗa wa mahaifina, sannan ta ce kar na faɗa wa mijina. Mijina kuwa a duk safiya sai ya kira ya ji lafiya na, sannan ya tambaye ni ko ina da buƙatar wani abu. Katin waya kuwa yana sa min akai-akai. Yana sa min katin waya akai-akai, sannan yakan zo ya duba ni duk bayan kwana 3, sannan ya bani wasu kuɗaɗen. Duk da ba wani abun nake siya ba gaskiya a gida, tun asali na ban saba da kumara ba balle yanzu. Sai dai idan ya bani sai na bawa mahaifiyana, ita kuma ta ce a'a, na ajiye nawa ne. Idan na ce ta ƙara a magani sai ta ce a'a. Shi ma wani lokacin sai ya bani ya ce gashi na bawa mahaifiyana akan a ƙara a neman magani. Amma kuwa mahaifiyana bata amsa, ta ce a'a, wannan kuɗina ne, na ajiye abuna a hannuna. Haka dai muka ci gaba da shan maganin nan. Duk da na samu lafiya, amma sai da aka yi wata ɗaya cir mahaifiyana ta gani eh na fa samu lafiya, sannan jikina ya fara dawowa. Ba dole jikina ya dawo ba ana irin wannan masifan? Ai dole jiki ya dawo, ya za a yi a ce mutum ya dinga zub da jini akai-akai ba tare da ɗagan ƙafa ba? Ai dole ya rame ya zama abin tausayi. Amma kuwa gashi bayan na daina duk jikina ya fara dawowa, na fara yin fasali. Ta sanar wa mahaifina to na samu lafiya, al'ada ya tsaya. Mahaifina ya ce to ya kamata na fara shirye-shirye domin komawa gidan mijina. Ta ce a'a, a bari dai na ɗan kwana biyu kaɗan ko na ƙara kumari. Haka mahaifina ya amince, amma bayan sati ɗaya ya sake tuntuɓar maganan gaskiya ya kamata in koma. Sannan mijina ma ganin na fara samun lafiya duk na murmure, shi ma ya fara min maganar ya kamata na koma tunda ya riga da ya san na samu lafiya. Na ce mishi to shikenan. Ai kuwa yana ta zumuɗi, yana ta rawan ƙafa. Babu abunda baya kawo min, duk abunda na ce mishi ina so yana kawo min. Ranar da aka sa zan koma kuwa shi ma da kanshi ya zo ya ɗauke ni kamar yadda ya kawo ni. Mahaifiyana ta so ta kira a zo a raka ni, amma ya ce a'a, mahaifina ma ya ce a'a, tunda dai ba yaji na yi ba, ba sai an raka ni ba. Matan yayyina da zan tafi duk suna kewana, domin kuwa zamana tare da su a gaskiya yayyina sun yi dacen mata, domin gaskiya kowaccensa ƙoƙari take yi domin ta kyautata min. Yayyina kuwa muna gaisawa ta waya. Mahaifiyana da zan tafi ta min nasiha akan na ƙara riƙe Allah, sannan na riƙe addinina. Duk da ita bata yarda da abin da aka ce cewan kishiyata ba ne tayi min wannan abun, amma gaskiya na riƙe addini sannan na dage da yin azzakar. Abubuwan da mahaifiyana ta faɗa min kuma na ji, sannan kuma na sa su a raina akan zan aikata. Haka mijina ya zo ya ɗauke ni muka wuce gidana tare da shi. Bayan mun wuce gidan ne, a ranan dai a ɗakina zai kwana. Muna zuwa gida na shiga na je wanka kenan, sai gashi na ga kuwa abu ya dawo. Hankalina a tashe na kira na nuna mishi ga abunda yake faruwa, ga abunda na gani. Shima hankalin shi ya tashi, domin kuwa da ba don na kira na faɗa mishi cewa ga abunda na gani ba, ya ce zai yi tunanin ko ƙarya ne nake yi, kawai dai bana son wani abu ya faru da shi tsakanina da shi ne a ranar, shi yasa na yi ƙarya. Amma kuwa gani da idon shi yasa ya tabbatar. Hankalin shi ya tashi, ya koma cikin ɗaki ya zauna a bakin gado ya haɗa tagumi yana tunanin ya za mu fito ma wannan al'amarin. A daren ranar na kira gidanmu na sanar da su cewan ga abunda yake faruwa da ni. Mahaifiyana hankalinta ya tashi. Ta ce wa mahaifina a gaskiya sai dai a raba auren nan, domin dama ita an riga da an sanar da ita cewan kishiyana ne take aikata wannan al'amarin. Sannan idan ba tana son ta rasa ƴarta ba ne, a gaskiya in dai har zan cigaba da zama a wannan gidan, abun nan zai cigaba da faruwa. Mahaifina shima kanshi ya ɗaure, domin kuwa ya rasa yanda zai yi ya fito wa mijina da cewa a gaskiya ga abunda yake faruwa. Haka dai muka kwana a ranar cikin jimami da tashin hankalin wannan al'adan da ya dawo. Washe gari ma al'ada ya cigaba, amma ranar da mijina ya koma ɗakin kishiyana, haka dai abu ya sake ɗaukewa. Na kira na sanar da cewa gashi gashi abunda yake faruwa. Muna haka ne ban san ko mahaifina ya kira mijina ba ne ya faɗa mishi cewan gaskiya ga abunda aka faɗa. Sannan aka ce idan ba gida ba ne na bari, gaskiya abun nan ba zai tsaya ba, su kuma gaskiya basa son abunda zai taɓa lafiya na, sannan ya zo ya tada musu hankali. Mijina dai ni dai ranar na ga ya dawo duk ranshi a haɗe, ranshi a ɓace. Ban tambaye shi ko me ya faru ba, ya ce min na haɗa kayana akan yau zan je gida. Na ce da shi lafiya, ko wani abu ya faru ne? Ya ce a'a, magani dai zan kuma komawa na sha. Na ce mishi to shikenan. Duk wannan abun da yake faruwa kishiyana bata taɓa ce min ya jiki ko wani abu ba. Sannan bata taɓa nuna min da cewa ta san abunda yake faruwa ba tun daga ranar da aka kawo ni.
Ita dai tana ganina ina rayuwa, sannan tana ganina ina canzawa, amma bata taɓa tambaya na ba. Yarinyar ta kuwa wanda ta saba da ni tana yawan tambaya na me ya faru. Ni dai ban faɗa mata komai ba. Sai ta ce ko dai ta samu ne, sai dai na yi murmushi kawai domin bana son wani irin wannan hiran ya shiga tsakaninmu. Haka na shirya na sake sallaman ta muka wuce gida. Sannan wancan karon zamana a gida bata taɓa zuwa ta duba ni ba. Sai dai yarinyar ta ne ta taɓa zuwa ta zo ta duba ni sau ɗaya kawai. Baya ga haka babu wanda ya sake zuwa ya zo ya duba ni. Ko a waya kuwa bata taɓa kira ba. Shi dai mijin namu idan ya zo sai dai ya ce min wance ta ce tana gaishe ki. Ni kuma in amsa akan ni ma ina gaishe su. Wannan karon da na wuce gida, mijina bai bani kuɗi ya ce da ni a'a gashi nan kashewa kamar yadda ya bani a karon farko ba. Ya kai ni ya ajiye ni, ran shi a ɓace, fuskan shi a haɗe. Haka dai muka yi sallama na wuce cikin gida, shi ma ya wuce. Bai ma shiga cikin gidan ya gaishe da iyayena kamar yadda ya saba ba. Ni dai ban san me yasa ba, amma jikina yayi sanyi, hankalina ya tashi. Ku kasance tare da ni a wannan pejin domin jin wannan labarin ya zai ƙare na rayuwar Hasiya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa yanda duk lokacin da na yi posting za ku samu wannan labarin na rayuwar Hasiya. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana
Please subscribe to my channel. Thank you.
Suna Beauty Boss 280.